لكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Kuna da rabin abin da matayenku suka bari in bai kasance suna da ɗa daga gare ku ba ko daga waninku.
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
In ya kasance suna da ɗa, to lallai ko kuma kuna da 1/4 daga cikin dukiyarsu bayan wasiya da suke wasiya da ita ko kuma bashi.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد.
Su kuma suna da 1/4 daga abin da kuka bari in bai kasance suna da ɗa ba.
فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
In ya kasance suna da ɗa, to lallai su kuma suna da sumuni daga abin da kuka bari bayan wasiya da suke wasiya da ita ko kuma bashi.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
In mutum ya kasance ana gada masa bakarara, shine wanda zai gaje shi ba ɗansa ba, ba kuma mahaifinsa ba. To ya zama yana da, ko kuma mace ce ake gada mata bakarara ɗin, to kuma ya zama yana da ɗan uwa ko ƴar uwa, to kowace ɗaya daga ciki za a bata sudusi, 1 bisa 6 kenan.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار.
Idan 'yan uwan nan Idan yan uwan nan sun kasance daga wato yan uwa ne mata ko kuma maza mafi yawa daga haka, to za su tarayya ne a cikin 1/3 bayan wasiya da yake wasiya da ita ko kuma bashi wanda ba mai cinye dukiya baki ɗaya ba.
وصية من الله.
Wannan wasiya ce tabbatacciya daga Ubangiji.
والله عليم حليم.
Allah masani ne mai jinkirin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
تلك حدود الله.
Waɗannan ababen ambato iyakoki ne na Ubangiji.
ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Wanda ya bi Allah da manzansa zai shigar da shi aljanna. Na'am. Za su kasance masu dawoma cikinta, ƙoramai suna kwarara ƙarƙashinta.
وذلك الفوز العظيم.
Wannan abun ambato shine rabo mai girma.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها.
Wanda kuwa yake saba wa Allah da manzon sallallahu alaihi wasallama, yake keta iyakokin Ubangiji, za mu shigar da shi wuta da zai ƙone a cikinta.
وله عذاب مهين.
Azaba mai wulakantarwa ta tabbata a gare shi.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Wanda suke zuwa da aikin zina daga cikin matayenku, ku kafa musu shaida da shaidu guda huɗu daga cikin ku.
فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
In suka yi shaida gare su da wannan aikin na zina, to sai ku riƙe su ku ɗaure su a cikin gidaddaji har sai mutuwa ta zo musu ko kuma Allah ya sa musu tafarkin kuɓuta daga wannan.
واللذان ياتيانها منكم.
Na'am.
نعم. واللذان ياتيانها منكم فآذوهما.
Wannan an shafe ta da hukuncin rajin da aka bayyana haddi sai ce khuzu anni, khuzu anni. Allah ya ba su kuɓuta daga wannan haddi, shine abin da ya zama an shafe, an tabbatar da shi a hukunci kan wannan laifi.
واللذان ياتيانها منكم فآذوهما.
Waɗanda suke zuwa da wannan aiki na zina daga cikinsu, to sai ku dinga cutar da su da zagi da duka.
فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما.
In suka tuba suka gyara aikinsu, to sai ku rabu da su. Shi ma wannan shafafe ne da aikin wato hujjar haddi da Allah ya tabbatar da shi.
إن الله كان توابا رحيما.
Wallahi Allah ya tabbata mai yawan karɓan tuba mai rahama ga bayansa.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوب الله عليهم.
Lalle karɓan tuba daga Allah ya tabbata ga waɗanda suke aikata aiki mummuna na saban Allah suna masu kuskure, sannan da sun yi za su tuba a kusa kusa, ba sa bari har sai rayuwa ta ƙare an zo ƙarshen numfashi. Allah ya ce waɗannan su ne yake karɓar tubansu.
وكان الله عليما حكيما.
Allah ya tabbata masanin komai mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Allah ya ce baya karɓan tuba ga waɗanda suke ɓata lokaci, suke cinye lokacinsu baki ɗaya akan aiki mummuna, suna saba wa Allah, suna saba wa Allah har sai sanda ya zama sun ga mutuwa, sun zo cikin lahazar ƙarshe, sannan sai mutum ya ce ya tuba a sannan. To Allah baya karɓar wannan tuba. Tuba ne irin na Fir'auna.
سبحان الله.
Eh.
ولا الذين يموتون وهم كفار.
Haka Allah baya karɓan tuban masu mutuwa suna masu kafirci.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Nan mun tanaji azaba mai raɗaɗi a gare su.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ba zai halatta gare ku ba ku dinga gadon mataye a bisa tilashinsu.
ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Sannan baya halatta gare ku ku dinga hana su aure dan sun samu wanda za su dace su aure tare da shi, ku hana su yin auren, ku waɗanda suke waliyansu.
Na'am.
Ku yi musu haka dan ku tafiyar da shashin abin da suka mallaka da dukiyarsu da ke hannunku.
Na'am.
Sai dai in sun zo da aikin alfasha wanda yake abin bayyanawa.
وعاشروهن بالمعروف.
Mu'amala da su da kyakkyawan aiki.
فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Idan kun ƙi su, to sai ku juriya, ku haƙura, kuna ƙin su ɗin, ku zauna tare da su a haka, domin da yawa kuna ƙin abu, Allah kuma ya sanya masa alkhairi mai yawa cikin da ba ku zato.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
Idan kun yi nufin musanya wata mace a gurbin wata, kuma ita wadda za ku saka ɗin nan kun sake ta, kun ba ta sadaki, to bai halatta ce kuma ku ƙwace sadakin da kuka ba ta ba.
أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Dan me za ku karɓi wannan sadaki dan zalunci da laifi wanda yake bayyananne?
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Bai kamata ya zama kun karɓi wannan sadaki ba bayan shashin ku ya saje da shashi, sannan sun riƙe alƙawari mai ƙarfi da tsakanin ku da su.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
Kada ku sake auren abin da iyayenku suka aura ne daga mata, sai dai abin da ya riga ya gabata kafin Allah ya saukar da wannan hanin.
إنه كان فاحشة ومقتا.
Lallai mutum ya auri matan da iyayensa suka aura ya kasance mummunan aiki ne ko abin ƙi ne gurin Ubangiji.
وساء سبيلا.
Ya mugusta makoma ga Ubangiji.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت.
An haramta muku auren iyayenku mata, kada ku aure su, har kakanni sun shiga cikin wannan, da 'ya'yanku mata su ma an haramta muku auren su, da wato da har kuma jikokinsu ma sun shiga ciki, da 'yan uwanku mata wanda kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya da su, ko uwa ɗaya uba ɗaya da su, su an haramta muku auren su, da kuma ammominku, wato 'yan uwan iyayenku maza, da halolinku, 'yan uwan iyayenku mata, su ma an haramta muku auren su, da 'ya'yan 'yan uwanku maza da kuma 'ya'yan 'yan uwanku mata.
وأمهاتكم
Da 'ya'yan 'ya'yansu duk an haramta auren su.
To. نعم. وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة.
Kuma iyayenku mataye wanda suka shayar da ku.
Na'am.
Shayarwa wadda za ta ƙarar da nama, za ta ƙarar da jiki a cikin wato daidai watannin da yaro yake shan nono, nonon ya bi jikinsa ya masa amfani. Duk wadda ta shayar da mutum, to ba zai aure ta ba. Eh, ba zai aure ta ba. Amma idan ya zama a lokacin raza'in ne, lokacin shayarwar ne, shayarwar idan aka sha, Imam na Malik ya ce tsotsa shayarwa biyar ce, idan aka samu wannan to shikenan, ba za a yi aure tsakanin wadda ta shayar da wanda aka shayar din ba. Kuma sai a cikin shekarun da ake shayarwa din. Mutum ya sha nonon mace yana ɗan shekara 10 misali, ko ɗan shekara 15, to ba zai hana ya aure ta ba, saboda nonon a sannan bai da wani amfani, ba zai masa amfanin da yake wa jariri, shi ba zai masa wani amfanin ba sannan. Eh, na'am.
وأخواتكم من الرضاعة.
Yan uwanku da zama kun sha nono da su, ta shayar da namiji, ta shayar da mace, to ba za su aure ba.
Na'am. وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Haka nan iyayen matan ku, wato surukan ku kenan. Mutum ba zai auri wato mahaifiyar matarsa ba wadda suke cin ɗakinsa, da kuma matayen ku wanda ya zama kun sadu da su, ba za ku yi wato iyayen matan ku da ku sadu da su.
Na'am.
Eh.
فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم.
In ya zama wato ba ku riga kun sadu da matayen ba, kun aure su amma ba ku sadu da matayen ba, to ba laifi ku auri iyayensu. Iyayensu, eh, iyayensu.
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
Haka nan matan 'ya'yanku da suke cikin tsatsanku, mutum ba zai auri matar ɗansa ba wanda yake ɗansa na tsatsansa.
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Haka Allah ya haramta muku haɗawa tsakanin 'yan uwa guda biyu. Mutum ba zai haɗa ya da ƙanwa ya aure su lokaci ɗaya ba, amma zai iya auren ƙanwa in suka rabu ya auriya, ko in ta mutu ya auriya, amma lokaci ɗaya tara su lokaci da aure ba zai yiwu ba.
إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya tabbata mai gafara mai rahama. Salati goma sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina
وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahumma salli ala sayyidina. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Istighfari 12. Allah ya taimaki sarkin Kano. Allah ya daga masa da bayansa. Allah ya jikan magabatansa. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna. Ighfir Allahumma lana wa liwalidina wa limashayikhina wa li ikhwanina fi Allah ta'ala ahya'an wa amwata wa li kaffati al-muslimin ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu, ma'abuta bukatu da su mana wasiya, maza da mata, yara da manya, Allah Ubangiji ka biya bukatunsu, kuma Allah ka biya namu bukatun. Jihar mu, ƙasar mu, Allah ka zauna da mu lafiya. Wannan ƙasa Allah ka saukar da aminci a cikinta. Abinda duk yake damun mu na rashin aminci da tsaro a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana shi. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ka yassare rayuwa, abinda ya tsananta duk Allah ka maganta shi. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كمال الله وكما يليق بكماله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.